ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Akhdari, wallafar babban malami Abdulrahman Al-Akhdari rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 11. A jiya darasi na 10 ne ya kamata, muka yi kuskure muka maimaita cewa na 9 ne. Darasi na jiya shine na 10, na yau shine na 11, insha Allah ta'ala. Yau za mu tashi a fasali sabo wanda malam ya yi ma take da faslun fin nifas, fasali wanda za a yi bayani kan jinin biki. Annifas shine malam za ya tattauna matsalolin shi a nan. Ma'ana idan mace ta aihu, wannan jinin da yake zubo mata shi ake kira da damun nifasi, jinin biki kenan. Malam ya ce wan nifasu kal haidi, shi jinin biki kal haidi, kamar dai jinin haila ne, fi man'ihi, a cikin duk ababen da yake hanawa. Ma'ana duk karatun da muka yi a baya na cewa mai jinin haila baya halatta gare ta salatu, baya halatta ta yi sallah, da kuma cewa baya halatta ta yi azumi, da kuma cewa ba za ta yi ɗawafi ba, da kuma cewa ba za ta ɗauki Alƙur'ani ba, da kuma cewa za ta ramka azumin da ta sha, amma ba za ta ramka sallah ba, sannan kuma da cewa tana iya ta yi karatun Alƙur'ani da bakinta a hardarta. Wannan duka shi ma ya halatta. Ma'ana waɗannan matsaloli yadda suka shahi matsalolin jinin haila, haka suka shahi matsaloli na, haka suka shahi jinin biki. Abinda ya halatta mai jinin haila ta yi, ya halatta mai jinin biki ta yi. Wanda bai halatta ba ga mai jinin haila, bai halatta ba ga mai jinin biki. Kamar irin jima'i, mijinta ya yi jima'i da ita, wanda muka tattauna a darasin da ya gabata. To shine ma'anar maganar malam da yake cewa kal haidi fi man'ihi, kamar dai jinin haila ne a cikin ababen da yake ainihin hanawa. Ya ce wa aktharuhu, mafi yawan kwanakin jinin biki, malam ya ce 60 yauman, ya ce kwana 60 ne. 60 yauman su ne kwana 60. Sai dai wannan ba shi ba ne abin da ijma'in sahabbai ya gudana a kai, wanda sahabbai sun kasance a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan yi kwana 40 ne. Sukan yi kwana 40 ne. Da haka magana mafi inganci, jinin biki kwana 40 ne mace za ta sha shi. Idan ya wuce kwana 40, to ya zama jini na rashin lahiya, ya tashi daga zama jini na biki kenan. Malai ce fa'izan qata'a damu, idan jinin nan ya yanke, walau fi yawmil wiladati, ko da a ranar da macen ta aihu ne.
أنت معي قبلها.
Ha? Fa in inqata'a damu, idan jinin nan ya yanke, qablaha, kahin kwana 60 din da ya ambata, ko kahin kwana 40 din da muka ce shine aikin sahabbai ya gudana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, walau fi yawmil wilada, ko da ko a ranar da macen ta aihu ne, igtasalat, sai ta yi wanka, wa sallat, sai ta yi sallah. Shikenan ta hita biki a mahanga da ma'auna ta shari'a.
Ta hita biki, ma'ana ya halatta ga mijinta ya kusance ta. Wajibi ne a kanta ta yi sallah. Wajibi ne a kanta idan cikin azumi ne ta ɗauki azumi da sauran duk ababen da suke na ibadodi wanda a can da an hana ta ta yi su saboda tana jinin biki. Wannan shi ake kira 40 a shari'a kenan. Amma mu kaga yana daga cikin ababen jahilci na al'ada. Mata sun ɗauka, ko mu ce da dama daga cikinsu sun ɗauka cewa da aka ce sai ta yi 40 ɗin nan, to in ba ta yi kwana 40 ba za ta yi sallah ba. Ko da jinin ya tsaya, ko da ta tsalkaka, haka za ta yi ta zama saboda jahilci sai kwana 40 sannan ta fara sallah. Kaga wannan idan ta mutu cikin wannan hali, ta mutu kan hatsari. Da haka ko da kahin ta dawo daga maternity jinin ya yanke, tana zuwa gida sai ta yi wanka, sallar da ke bi ma wannan sai ta yi ta. Amma abin da ya shafi wancan ababe da suke gani na shan biki, na sai ta ci ta ƙoshi ta kumbura ta yi me ta yi, wannan ababe ne na al'ada wanda asali shari'a ba ta hana mace ta ci ta ƙoshi da sauransu. Sai dai wani lokaci kakan samu wasu al'adu da ake sakawa a ciki wanda shari'a ba ta yarda da su a waɗansu matsaloli na daban, kamar na cewa in mace ta gama 40 dole sai an yi sabon biki, kamar bikin hita 40. Ko da yake shi yanzu wannan ya tsallaka ya kai ga hatta idda, za ka hadda uniform, anko ake yi wai mace ta gama idda da abin da ya kama da wannan. A gayyato masu kaɗe-kaɗe da masu rairaye da mutanen ƙwarai da fasikai da fajirai duk a taru. Wannan yana daga cikin khisalul jahiliya, ɗabi'u na ainihin jahiliya. Fa in inqata'a ad-dam, idan jini ya yanke ma mace qabla, a kahin kwana 40 ɗin nan su cika, walau fi yawmil wiladati, ko da a radda ta aihu ne, irtasalat, za ta yi wanka, wa sallat, ta ci gaba da sallarta. Kuma ya halatta ga mijinta ya kusance ta. Muka ce ya halatta, ba ce dole ba ne, saboda babu wani nassin da ya nuna cewa a waɗannan lokutan mace mijinta ba zai kusance ta ba, sai dai a babi na tausaya mata ko abin da ya kama da wannan. Wannan kuma al'amari ne tsakanin shi da ita. Fa idza awada haddam, bayan jinin nan ya yanke, ta yi wanka, ta fara ci gaba da ibadunta, sai ma ce fa idza awada haddam, idan jinin ya sake dawowa, yaya za ta yi? Mala ya ce to sai ta duba ga ma'aunin. Za ta duba ne tsakanin wancan jini na farko wanda ya tsaya da wannan jini na biyu wanda ya dawo. Fa in kana bainahuma 15 yawman, idan akwai kwana 15 a tsakanin jinin guda biyu, fa aksara, zuwa abin da ya wuce kwana 15, kana thani haidan, to jinin na biyu sai ta ɗauka cewa jinin haila. Da mu gani cewa aksarin malamai sukan ce mafi yawan kwanakin jinin haila su ne kwana 15. To tunda mafi yawan kwanakin jinin haila su ne kwana 15, kenan mafi yawan kwanakin tsarki ko 14 ko 15 su ma. To shi yasa da ta aihu sai jini ya zo, da jinin ya zo sai ya ɗauke. Bayan ya ɗauke, ta fara ibadunta, ta fara harkokinta, can kuma sai jinin ya dawo. To yanzu wannan jini na biyu da ya dawo, ana da buƙatar a sani jinin haila ne ko jinin biki ne. To sai malai ce to yadda za ta yi in tana so ta gane jinin haila ne ko jinin biki, sai ta duba daga tsayawar jinin na farko zuwa wannan na biyu da ya zo, idan an samu kwana 15 ko abin da ya huce kwana 15, shi na biyu ɗin nan jinin mine ne? Jinin haila ne. Idan aka ga bai kai kwana 15 ba, kasa ga haka ne, ya ce Fa akthar, kana thani haidan. Idan an samu kwana 15 ɗin, na biyu ɗin sai ya zamanto jinin haila. Wa illa, in ba a samu kwana 15 ɗin nan ba, dumma ilal awwali, shi ma wannan jinin na biyu sai a haɗa shi da wancan na farko. Wa kana, sai ya zamanto tamaman nifas ko min tamamin nifas, sai ya zamanto daga cikon jinin bikin ne. An fahimci matsalar da kyau? Akwai malaman da suke cewa idan jinin ya sake dawowa, in dai jinin nan a cikin tsawon kwana 40 ɗin nan ne daga haihuwa, ba ta yi kwana 40 ba, na biyu da ya zo za ta ɗauka cewa jinin biki ne. Amma me ya fa'idar a tantance cewa jinin nan na biyu jinin haila ne ko ko jinin biki ne? Me ya fa'idar wannan? Ha? Me ya fa'idar?
San da ibada.
Ai duk hukuncin su guda na, na biki da na haila.
Ku bari ya faɗi nashi. In kana da sai ka faɗi.
Boko Haram ce za su yi bayan haƙƙi. Ka ce mai malam?
Sai ta san da ibadarta.
Ta san da ibadarta. To amma ai sawa'un na ɗaya jinin na biyu, sawa'un an ce jinin haila ne ko jinin biki ne, duk ba za ta yi ibadar ba. Amma yanzu menene fa'idar mu gane cewa shi wannan na biyu jinin haila ne ko wannan na biyu jinin biki ne, tare da cewa in jinin hailan ne ko jinin bikin ne ko ma wanne ne, abin da yake haramun a kanta yana nan haramun? Amma akwai fa'ida.
Don ta tantance kwanakan kowane.
Don ta tantance kwanakin.
Kowane. In na haila ne kenan sai ta san bakin kwana 15 ke ƙara, in kuma na biki ne.
In dan ta gane cewa kamar in na biyu din kenan haila ce, in tana da al'ada ta san da cewa ba zai wuce Kwana kaza ba.
kwana kaza.
Amma idan jinin bikin ne, tana iya yiwuwa wancan kwanakin da ya yi ba su da yawa, za a iya a samu abin da ya wuce ma kwana 15 a gaba. Mun fahimci wannan? Wannan yana daga cikin fa'ida. To akwai wanda ba wannan ba kuma. Man yazkuru shay'an? Ha? Yanzu idan mutum matar shi ta haihu, irin yadda kake ganin yake faruwa, ta je haihuwa, tana haihuwa sai ya maka mata saki, ko kuma suna ya tura takarda. Wannan jinin bikin ana ƙirga shi a cikin idda? Ha? Ya jama'a, jinin biki, bayan ta haihu tana cikin jinin bikin, ya sake ta, wannan jinin bikin ana ƙirga shi cikin idda? Ha? Ba a ƙirga shi ko? To kaga na biyu din da ya dawo, idan aka tantance cewa jinin haila ne, za a ƙirga shi cikin idda ko ba za a ƙirga ba? Za a saka shi. In na biyu din da ya sake dawo har yanzu jinin bikin ne, kaga har yanzu mai egidin idda bai fara buga ba har yanzu. Akwai fa'ida a tantance ko babu? Kaga wannan yana daga cikin fa'idodin. Shi yasa malam ya ce da haka za a auna ne tsakanin jinin na farko da jini na biyu. To wannan fasali a nan ya ƙare. Bayan wannan sai malam ya ce faslun, sabon fasali, fil auqati, wanda za a yi bayani kan lokuta, wanda za a yi bayani akan lokuta na sallah. Allah madaukakin sarki ya farillantar da salloli, kuma kowace sallah ya sanya mata lokaci. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Allah ya ce lalle sallah ta kasance farilla ne akan masu imani, farilla take mai lokaci. Kowace sallah tana da lokacin take shigowa, kuma tana da lokacin da take karewa. To da haka ne malam yake so ya mana bayani akan waɗannan lokuta. Kamar yadda Allah ya ce wa aqimis salata Tarafai annahar, sannan wa zulafan min al-layl, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, dhalika dhikra lidh-dhakirina. Salloli suna da lokutansu. To amma kafin mu shiga cikin wannan fasali, akwai ababen da ya kamata mu fahimta. Waɗannan lokuta na sallah, a mazhabin Malikiya suka ce kowace sallah daga cikin sallolin nan biyu, daga cikin sallolin nan biyar, tana da lokaci biyu. Wannan shine mazhabin Malikiya. Waɗansu malamai da mazhabobin da ba su suna da nasu maganganu da suke, amma da abin da muke suka fahimta, mazhabin al'imamu Malik wanda Malikiya suke a kai, sallolin nan biyar kowace daga cikinsu tana da lokaci guda biyu. Lokaci na farko shine alwaqtu al-mukhtar, lokaci wanda yake zaɓaɓɓe, wanda yin sallah a ciki shine hilada. Wannan ya kira alwaqtu al-mukhtar, zaɓaɓɓen lokaci. Sannan akwai alwaqtu ad-daruri, akwai lokacin da na lalura ne. Shi wancan lokaci zaɓaɓɓe yin sallah a ciki yana da falala, amma wannan lokaci na biyu asali baka jiran shi kai sallah cikin shi, sai in akwai wata lalura. Mun fahimta? Kamar misali, lokacin sallar azhar ya shigo a lokaci na farko, sai ya zamanto kana da wata lalura wadda za ta hana ka kai sallah a wannan lokacin na farko, sai ka jinkirta ka jira har lokaci na biyu. Kamar misali, mutum ne yana cikin mota a lokacin sallar la'asar, mai motan ya ƙi tsayawa a lokaci na farko, amma ya gani cewa in mun zo gari kaza za mu tsaya, kuma kahin a kai wannan garin rana ba za ta faɗi ba, sai dai an shiga lokaci na lalura. Za ka yi sallah a cikin motar ne ko za ka jira lokaci na lalura? Ha? Asali ba a sallah cikin mota, wannan shi ne asali, sai inda wata lalura. To nan kaga tunda motar tana isa ku tsaya kahin rana ta faɗi, za ku samu lokaci na lalura, sai ka jinkirtar da sallar zuwa lokaci na lalura. To amma in babu wani uzuri, babu wata lalura, in ka jinkirtar da sallah har ta kai lokaci na lalura, za a karɓi sallar, amma kuma kana da zunubi. Mun fahimta? Shi yasa al'asar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin, ya ce tilka salatul munafiq, wannan ita ce sallar munafiki. Yakan yi zaman shi baya sallah sai ya ga rana ta karkata za ta faɗi, sai ya tashi ya bubbuga ta, ya tura ta haka. To kenan kaga asali ba a barin sallah ta kai lokaci na lalura sai in me? Sai in akwai wata lalura. Da haka wannan shine bambanci tsakanin alwaqt ad-daruri da kuma alwaqtu wanda yake al-mukhtar. Sai malam ya ce alwaqtul mukhtar, lokaci wanda yake zaɓaɓɓe, lizuhuri, na azhar, min zawali shamsi, daga lokacin da rana ta karkata daga tsakiyar sama, daga lokacin azhar ta yi. Wannan duk malaman musulunci kaf kowa ya yarda da wannan, cewa in dai rana ta gusa daga tsakiya, an kabidi sama, daga tsakiyar sama, azhar ta shigo, ko da ƙarfe 7 da sahi ne. Mu fahimci wannan, ba wai ƙarfe 1 ba ko 12 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 6 da sahi aka ga rana ta karkata daga tsakiyar sama, to lokacin azhar ne. Da haka shari'ar musulunci ba ta ƙayyade ba sallah da cewa kullun dole sai ƙarfe 1, ko kullun dole sai ƙarfe 2, ko kullun dole sai ƙarfe 3. Muna fahimta? Abinda an ma'auni wanda za a aunawa da shi shine ta karkata daga tsakiya ko bata karkata. Idan ta karkata sai a ga midi ne, ya halatta ya azhar. Idan ta karkata ƙarhe 1, lokacin azhar ɗin kenan.
In bata karkata ba sai ƙarfe 3 na rana misali, to a lokacin ne azhar ta yi. Asali wannan agogo a lokacin annabi akwai shi? Babu shi. Abinda malamai suke aunawa, abinda sahabbai suka aiki da shi, abinda annabi ya aiki da shi shine mai a duba sama, a rana ta karkata daga tsakiya, eh, to lokacin sallah ne. Amma waɗannan agogin ne da aka samu daga baya suna taimaka wa mutane, amma ba su baɗin ne asali. Da Allah zai jarrabi duniya a yau a ce duk wani ƙarfen bature ya tsaya mai hararo lokacin sallah, ba zai cutar da musulmai ba. Tunda musulmai daman alamar da ake gane lokacin sallah ya yi da rana ne yake rataye. Da haka wayanda suka riƙe cewa kullum dole sai ƙarfe 2, kowa ya sani cewa lokutayya suna cancanza. Lokacin sanyi, in kana son ka gane lokutan sallah ba guda ba ne, ka auna cikin sanyi da cikin zahi sallar magariba. Akwai lokacin da za ka tun wajen 6 da wani abu an yi sallah ta magariba. Akwai lokacin da za ka ƙarfe 7 ba a yi magariba ba. Kenan lokaci yana ne yana caccanza. Da haka abun ma'aunin shine rana ta karkata daga tsakiya ila akhiril qamati, har zuwa lokacin da kuryarka, innuwarka kenan, za ta yi daidai da tsawonka. Muna fahimta? Jumhurin malamai sukan ce in ka zo kana auna wannan innuwar taka kahin rana ta karkata, in ka duba kana da lokacin da rana ta karkata sai kaga kana da innuwa. To in kana son ka gane la'asar ta shigo, wannan innuwar wadda akwai a lokacin da rana ta karkata, in ka zo awo na ka samu daidai tsawon kuryarka, ba ka sada wannan. Kamar idan ya zamanto misali lokacin da rana ta karkata innuwarka tana tsawon tahin hannunka. Mun fahimta? To in kana so ka gane la'asar ta yi, kenan sai innuwarka ta yi tsawonka da kuma ƙarin tahin hannunka guda. Suka ce saboda me? Saboda daman wannan tahin hannun tsawon nashi da akwai na innuwarka, dama akwai shi tun kayan rana ta karkata. Da haka in ka zo awon daidai tsawonka, daidai tsawonka ƙari akan abin da yake akan wannan inuwa ɗin ta asali ta azzawa. Wannan shi ne abin da jumhurin malamai suke akai. Thank you. Mun fahimci wannan? Kuma azhar a yi ta da gaugawa, wannan shine falala. Kamar yadda shi da aiki annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaggauta yin sallar azhar. Amma idan akwai zahi yakan ce abridu bis sala, a sanyaya sallar da abin sai yanayi yayi sanyi. Sai ma ya ce wal mukhtaru, zaɓaɓɓen lokaci, lil asri, na sallar la'asar, min al qamati ula. Haka yake a wajen ku? Wal mukhtaru lil asr, zaɓaɓɓen lokaci na la'asar, min al qamati, daga lokacin da kuryan nan taka ta yi daidai da kai. Ma'anar wannan shine, ba an ce kuryarka ta yi daidai da kai ba shine ƙarshen lokacin azhar. To lokacin azhar ɗin nan yana ƙarewa, shigowar la'asar kenan. Lokacin nan na azhar yana ƙarewa, to shine farkon shigowa na lokacin sallar la'asar. Shi yasa ya ce wal mukhtaru lil asri, zaɓen lokaci na la'asar, min al qamati, daga lokacin da kuryarka ta yi daidai da kai, ila al isfirari, zuwa lokacin da za a ga rana ta yi tsanwa tsanwa haka. Isfirar kamar launin wannan takardar da ke gaban za kamar masara masara kai, kamar masara masara jajaja, shine al isfirar. An fahimci wannan? To sai ya ce wa daruriyuhuma, lokaci na lalura na huma su biyu ne, da mi da mi kenan? Da azahar da la'asar, lokacin su na lalura yana nan ilal ghurub, sai rana ta hwadi. Shi yasa misali a babi na sallah ga wanda ya halatta ya jam'i, yana iya yin jam'u taqdim Wanda shine ya haɗa azahar da la'asar a lokacin azahar, ko kuma ya yi jam'u ta'khir, ya jinkirta, ya bar azahar sai lokacin la'asar ya yi, saboda me? Yana da lalurar da shari'a ta halatta mai ya jinkirta sallar har zuwa wannan lokaci, sai ya jam'u ta'khir. Sai ma ya ce wal mukhtar, zaɓaɓɓen lokaci, lil maghribi, na sallar magariba, qadru ma tusalli fihi, shine gwargwadon abin da zaka iya yin sallah a cikin shi, ba'da shurutiha, bayan ka kammala sharuɗa. Kamar nan malam yana so ya ce mana magariba lokacinta yana gaugawan karewa. Da haka in kana son ka san wani lokaci ne zaɓaɓɓe na sallar magariba, daga lokacin da rana ta faɗi ka je kai sallar magariban da raka'a uku, bayan ka cika sharuɗanta, to lokacin sallar magariba zaɓe ya ƙare. Kamar misali, lokacin da rana ta faɗi kana son ka shiga makewaya, ka shiga makewaya, ka sa suturarka, ka yi arwalla, ka yi da arwalla, ka tashi kai ikama, kai kabbara, kai sallah, kana ce assalamu alaikum, zaɓen lokaci ya ƙare. Shi yasa suke cewa ba ka samun magariba a masallaci biyu. Ba ka samun magariba, suka ce, a masallaci biyu. Suka ce in ka same ta, ko shi wanda ka riga yin sallah din sun yi gaugawa, ko kuma su waɗanda ka zo na biyu din sun yi jinkiri. Mun fahimci wannan? To wannan ita ce almashhur, magana ta shahara a cikin mazhabin malikiya, cewa wannan ɗan lokacin shine zaɓaɓɓen lokaci na magariba. Gini kan waɗansu hadisai wanda daga cikinsu akwai hadisin Jibril wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, cewa lokacin da Jibril ya koya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, ya zo ya bayyana ma Annabi lokutan sallah. Azhar ya gwada ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a rana ta farko lokacin da ya zo, da lokaci na biyu a rana ta biyu ba ɗaya ba ne. Haka a la'asar. Amma a magariba da ya zo yau ya gwada mai lokacin sallah, ya tafi. Gobe da magariba ta yi, a irin wannan lokacin ya zo, bai canza ba. Shi yasa sai suka ce to wannan ya nuna ita magariba wannan ɗan alƙadarin shine lokacin da zaɓe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Jibril ya gwada mai lokutan sallah a kwana biyu, magariba bai canza mata lokaci ba. Mun fahimci wannan? Wannan ita ce magana shahararra a cikin mazhabin malikiya. Amma akwai waɗansu daga cikin malamai kamar irin su Abul Walid al-Baji daga cikin al-muhaqqiqun a mazhabin malikiya, da waɗansu malamai suka ce gaskiya al'amari in ka kalli hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, magariba lokacin ta zababbe yana nan matuƙar dai ba isha'i ta shigo ba ne. Suka ce saboda me? Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin magariba yana nan ma lam yaghib shafaq, matuƙar shafaqi bai buya ba. Ya ce magariba tana nan lokacinta ma lam yaghib shafaq, matuƙar wannan jan wanda yake yamma bai buya ba. Suka ce tunda Annabi ya ce magariba daga lokacin da rana ta faɗi lokacinta yana nan har zuwa lokacin da rana ta faɗi, wannan ya nuna duk wannan lokacin, zuwa lokacin da kai shafaƙi zai ɓuya, wannan ya nuna duk wannan tazara lokaci ne na magariba zaɓaɓɓe. Amma wancan hadisi na Jibril, abin da yake nunawa, yana nuna ana kwaɗaitar da kai ka gaggauta yin sallar magariba, ka gaggauta yin sallar magariba. Shi yasa sahabbai suka kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan yayi sallar magariba tare da su, ɗayan su yakan je a unguwarsu ko a gidan shi can kololuwar Madina. Bayan haka kuma in ya halba ɗan kibiyar shi, yana ganin inda yake faruwa. Wannan ya nuna kenan Annabi yana gaggauta sallar magariba. Kenan wannan aiki na Jibril yana nuna kwaɗaitarwa a wajen gaggauta sallar magariba. To sallar magariba tana daga cikin lokutan yanda za ga a nan ƙasashenmu ba a cika gaggauta sallar magariba ba, galibi sai duhu ya shigo. Alhali sallar magariba abin da ake lura kaɗai shine rana ta faɗi ko ba ta faɗi ba. Da rana ta faɗi, magariba intaha. Da haka wannan magana da malai ya kawo ita ce ta yi shahara, amma magana ta yi ƙarfin hujja ita ce wadda bai kawo ɗin ba. To kuma galibi Masu rubuta mutun na littafin fiqh sun yi kawo magana da ta shahara a cikin mazhabi, wadda ta ce ake ta yaɗuwa, aka yi sani a cikin mazhabi. Bayan wannan sai ya ce wal mukhtar, lokaci zaɓaɓɓe, lil isha'i, na sallar isha'i, min maghibi shafaqi, daga lokacin da ashafaq, ashafaq shine wannan jan wanda yake yamma. Za ga bayan magariban ka kalli yamma za ga akwai ja. To wannan jan shi ake kira ashafaq. To daga lokacin da shafaqin nan ya ɓuya, ila thuluthin lailil awwal, har zuwa kashi na ɗaya, har zuwa ƙarshen kashi na farko daga cikin ukun dare. In ka raba dare gida uku, kashin nan na farko, daga lokacin da shafaƙi ya ɓuya, to lokaci zaɓe yana nan, yana nan, yana nan har zuwa ƙarshen kashin nan na farko daga cikin uku na dare. Mun fahimci wannan? Wanda wannan shine mazhabin da al-Imam Malik yake a kai da waɗansu daga cikin malamai. To wannan shine zaɓen lokaci na sallar magriba, kuma wannan na sallar isha'i ke. Malamai sun yi ijma'i akan wannan in banda nasu suka yi shuzuzi, kamar yadda Ibn al-Munzir yake cewa duk malamai sun yi ijma'i akan wannan, sai dai waɗansu da aka samu da suka yi shuzuzi, ma'ana suka balle cewa da shafaƙi ya ɓuya lokacin sallar isha'i yayi. Wannan shi ne abin da malamai suka yi ijma'i akai. Malamai da dama sun nakalto wannan ijma'i, ba Ibn al-Munzir kai ba. To sai malam ya ce wa daruriyuhuma, lokaci na lalura na sallolin guda biyu, wata sallah kenan, da sallar magariba da sallar isha'i, ila tulu'il fajri, yana nan hakketowa alfijiri. Ila tulu'il fajri, yana nan hakketowar alfijiri. To wannan mas'alar ita ce mas'alar yaushe ne lokacin sallar isha'i yake karewa. Mas'ala ce wadda malamai suna da saɓani a kanta. Akwai malaman da suke ganin cewa nisful layl, ƙarshen dare, tsakiyar dare, farkonta daga lokacin da alfijir, shafaƙi ya ɓuya, muhtar ɗin yana ƙariya da sulusul laili al'awwal. Na lalura kuma da an kai rabin dare, suka ce lokacin ya ƙare, kamar yadda yake a cikin riwaya wadda Muslim ya rawaito ta a cikin sahihi ɗin shi, cewa lokacin sallar isha'i ila yana nan har zuwa nisful lailil awsat, tsakiyar dare, rabin dare. Da rabin dare yayi, isha'i ya ƙare, lokacinta ya ƙare, tun daga na lalura har zababbe. Wannan shi ne abin da waɗansu malamai suke a kai. Amma Malikiya da malaman da suka yi muwafaka da su suka ce sallar isha'i lokacinta yana nan har zuwa ketowa alfijiri na biyu, ba wai na farko ba, sai na biyu ya keto. Suka ce dan asali ka'ida kowace sallah lokacinta bai karewa sai mai bi mata ta shigo, in banda guda ɗaya da malamai suka yi ijma'i a kai. Asuba, duk malamai sun yi ijma'i cewa da rana ta bullo lokacinta ya kare, ba ta haɗewa da azahar. Amma suka ce in ka ɗauka azahar har zuwa la'asar, la'asar zuwa magariba, magariba zuwa isha'i, suka ce to haka isha'i zuwa asuba. Suka ce dalili akan wannan akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa, wanda hadisin yana nuna cewa babu rabkanuwa ko sakaci ga mutumin da kwana ya ɗauke shi bai samu ya yi sallah ba ko ya manta. Amma rabkanuwar tana faruwa ne ko sakaci yana tabbatuwa ne akan mutumin da bai yi sallah ba har lokacin wata sallah ya zo ya isko shi. Suka ce wannan hadisin ya nuna cewa kenan kowace sallah lokacin ta bai ƙare sai yar uwarta ta zo ta isko ta. Wahid, na farko kenan. Suka ce abu na biyu, waktun nan daruri in kuka ce yana karewa ne da nisful laili, to ga Annabi sallallahu alaihi wasallama Wataran ya jinkirtar da sallah tare da sahabbai, a wata riwayar ila nisfin layl, har zuwa rabin dare. Suka ce to jinkirta wadda ya yi ma wannan sallah har zuwa rabin dare, inda lokaci ne na lalura nan yake karewa, da annabi bai jinkirta ta bai kai ta wannan lokaci. Kuma da aka gama sallar mi ya ce? Innaha la waqtuha laula an ashqa ala ummati. Yace wannan ma shine zababben lokacin in ba dan kar in tsananta ba akan al'umma. Suka ce tunda ya nuna shine al-afdal ma, in ba dan tsanani ba, ya za ku ce shine na ƙarshe? Mun fahimci wannan? Suka ce bugu da ƙari ga Umar bin Al-Khattab yana cewa ka yi sallar isha'i har zuwa sulusul lailil awwal, lokacin duk yana nan. Yace idan ba kai wannan ba, ka barta ila nisfil layl, har zuwa rabin dare. Suka ce ya ce ka barta har zuwa rabin dare. Suka ce tunda ya nuna kana da zaɓi, wannan ya nuna wannan rabin daren ba shi ba ne lokaci na lalura. Wanda babu ko shakku waɗannan dalilai na Malikiya dalilai ne da suke masu ƙarfi. Kuma Shaykhul Islam rahimahullahu ta'ala yana daga cikin matsalolin da a nan ya goyi bayan Malikiya. Ya ce waɗannan dalilai da makamantan suna tabbatar da cewa lalle sallar asuba lokaci na lalura, sallar isha'i kai, lokacin ta yana ƙare na lalura ila tulu'il fajr thani, sai alfijiri na biyu ya ainihin kullu. Mun fahimci wannan da kyau. Kaga yana daga cikin ababen da ke sa mutum ka jinjina wa malaman nan. Za ga malami zai zo ya magana jumla guda, amma ya ka ce ka je ka tattaro dalilanta kafin ka kai ga faɗinta, ba mamaki ka ci kwana guda ko biyu ko sati ma kafin ka kai ga abin nan da ya kai. Wanda wannan shi ke nuna maka cewa yana akan ɗalibin ilimi ya rinka girmama malamai. Ko da malami ya yi kuskure, ba ce ka ci mutuncin shi, kuskuren shi bai halatta maka mutuncin shi. Muna fahimta? Kuskuren malamin sunna bai halatta maka mutuncin shi, sai dai ka ce ya yi kuskure, haramun ne ka yi aiki da kuskuren, amma ka san cewa kowannen kuskuren bayan gina shi ba ne kan son rai. Asali malamai na musulunci, musamman wanda suke kan sunna, ba wanda da gangan zai yi gangancin saba ma dalili. A'a, yakan yi ijtihadi ne, ijtihadin shi saba ma dalili. Wani lokaci dalilin da za ka hujja da shi, shi bai ma gan shi ba. Yanzu ne mu Allah ya mana babban ni'ima, a gidanka akwai Bukhari, akwai Muslim, akwai Abu Dawud, akwai Tirmidhi, akwai Nasa'i, akwai Ibn Majah, akwai Musnad al-Imam Ahmad, kusan hadisai sama da 30,000 duk suna a gidanka. Akwai Muwatta, akwai Sunan Darimi, Sunan Sahih Ibn Khuzaimah, Sahih Ibn Hibban, Mustadrak al-Hakim, hadda al-ajza da al-masanid, da duka suna a gidanka aje. Amma su a wancan lokaci samun hadisi guda ma aiki, hadisi guda mutum ya sami aiki. Mutum zai iya tahiyar abin da za ta kai daga nan zuwa Kano ƙasa saboda ya samu hadisi guda rak. To kaga shi yasa su kuma a lokacin suka yi sanin kimar hadisan sama da mu. Yau a wani ma littafin Bulugul Maram da in ya gaji sai ya sa kasan kai haka ya kwanta, saboda bai sai ya kai aka hada shi ba. Amma shi kuma a wancan lokacin in ya samu hadisi guda, ya san da wannan tahiyar wata guda ya kayan ya samu, ko ya yi tahiyar wata 5, ko ya yi balaguran shekara 2 kayan ya tattaro waɗannan hadisi. Kaga dole ya kama su da kima. Mala ya ce wal mukhtaru lis-subhi, lokaci zaɓe na sallar asuba, min al-fajri, daga ketowa alfijiri, daga ketowa na alfijiri, alfijiri na biyu yake nufi ba na farko ba, ila al-isfirar, har zuwa lokacin da al-isfirar al-a'la. Al-isfirar shine haske, al-a'la wanda yake ɗaukaka, lokacin da za a ga gari ya yi haske. Ila al-isfirari al-a'la, har zuwa lokacin da hasken nan zai bayyana maɗaukaki.
إلى الإسفار الأعلى. إلى الإسفار الأعلى.
A waje na mi nace?
الإسفرار.
Ila al-isfar. Na'am, nafsu shay, al-isfar da al-isfirar, sai dai abin da ke cikin nuska din al-isfari Al'a'la kenan, al-isfarul a'la. To sai ya ce wa daruriyu, lokacin shi na lalura, ila tulu'i shamsi, yana nan har ketowar lokacin da rana za ta kullu. Wa daruriyu, lokaci na lalura na sallar asuba yana nan ila tulu'i shamsi, zuwa kullowar rana. To yanzu malam ya muna bayani kan lokaci zaɓaɓɓe da lokaci wanda yake mai na lalura. To akwai wani lokaci wanda ba wannan ba? Na'am, akwai wani lokaci wanda ba wannan ba. Lokaci wanda ba waɗannan biyu ba su ne ake kira alqada'u, ramko. In aka ce wane ya yi ramkon sallah, to ma'ana bai yi ta a lokaci zaɓaɓɓe ba, bai yi ta a lokaci na lalura ba. Shi yasa ya ce wal qada'u, zancen ramko yana zuwa ne fil jami'i, a cikin duk waɗannan salloli, ma wara a zalika, a sallar da aka yi a wajen waɗannan lokutan, a cikin lokutan da ba waɗannan ba da yi mana bayani. To sai a ce mutum ya yi qada'i kenan, ya yi ramko. To za mu zo inda malam zai bayani kan ramko, akwai bayanai da suka shahi ramko a can. Malam ya ce wa man akhara salata, duk wanda ya jinkirtar da sallah, hatta kharaja waqtuha, har sai da lokacin ta ya hita, fa alaihi dhanbun azimun, akwai zunubi wanda yake mai girma akan mutum. Fa alaihi dhanbun azimun, akwai zunubi wanda yake mai girma akan mutum. Kaga nan malam ya ma sassautawa da ya ce zunubi mai girma. Wani ya zo ya ga damar ya ce wa man akhara salata hatta kharaja waqtuha fa huwa kafir, intaha. Ibn Hazm ya ce wannan ita ce fatawar sahabbai, ya zana sahabbai wajen 10 wani abu, cewa duk wanda ya bar sallah guda guda har lokacin ta ya hita, babu wani uzuri wanda shari'a ta yarda da shi, sallah guda, suka ce fa huwa kafir, ya zama kafiri sai in ya dawo. Da haka matsalar sallah babu wasa a ciki. In ma an tusalliya wa in ma an takuna kafira, ko ka zama musulmi ko ka zama kafiri. Babu wani kufurin duna kufur. Alladhi la yusalli kafirun, intaha. Ba a saka a cikin babin musulmi. Mun fahimci wannan? Sai ya ce illa an yakuna nasiyan, sai dai in mutum ya yi mantuwa ne. Manzo Allah ya ce man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza tadhakkara. Wanda kwana ya ɗauke shi ko yayi mantuwa ya manta sallah, to falyusalliha, mutum ya sallace ta lokacin da ya tuno. To wannan shine uzuri na shari'a, mutum kwana ya ɗauke shi ko kuma ya manta. Amma kana can kana business ɗinka ta duniya, wannan ba uzuri ba ne, wannan baya shiga a cikin uzuri. Ko zai ce a ban da lahiya, ba uzuri ba ne. Ko da mutum baya da lahiya, ya kai halin da a duk gaɓoɓin shi ba abin da yake motsa in ba idanun shi ba, ba a ɗauke mai sallah ba, sai dai ya sallah da idanun nan. Mun fahimci wannan? Sallah babu sassauci a ciki. Duk da yake za a ga samari suna wasa da sallah. Akwai wanda ka ga ya sallah min Ramadana ila Ramadana, daga azumi zuwa azumi. To abin tambaya, kai Allah da kake bauta ba cikin azumi kadai ne yake? Kun ga ko wani kuskure da mutane suke, sai mutum ya ce in azumi ya kama ya bar sabo, wannan ba a kiran shi tuba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wanda idan azumi ya shigo yana barin zunubi bai, sai azumi ya wuce ya ci gaba, wannan laisa bi ta'ibin, ba a kiran shi mai tuba. Sai dai a taraka al'amala, ya bar wannan sabon, amma shi da kanshi bai tuba ba. Ya ce dai saboda alfarma azumi, yan abubuwan nan da mutum yake bar su har azumi ya wuce. Kaga shi da kanshi yana tabbatar da cewa bai tuba ba. Abin da yake akan shi ne mai ya tuba. Babu hasarar da ta kai mutum watan azumi ya kama har ya kare mutum bai samu gawar Allah ba. Duk wanda wannan halin ya same shi, to mutum ya gama ya hasara. Da haka wanda duk ya san yana wasa da sallah, ba ya hawa cikin azumi ba, to daga nan sai ya tazarce. Shikenan, ila an ya muta, sai mutum ya mutu. Da haka idan mutum ya zo za a ba shi aure, sai a bincika, yusalli aw la yusalli. Babu a cikin babin addini, babu kwana-kwana.
Tambaya za ka yi ƙarara, kana sallah ko yana sallah, baya sallah, shi ke ne shi ko da duk duniya hannun shi take. Amma mutanen ma yau me yake? Da ka zo neman aure, abu na farko da za a tambaya, to me aikin ka? Haka ne ko ba haka ba? Duniya, duniya, duniya ne. Duniyar nan ko ba wanda ya mutu aka sa ta kabari tare da shi ba. Duk na ake barota. Za a tambaya, ya an je nesa sai a ce kai dan gidan wane ne, kai dan wace kabila ce? To sai a ce ka bayyanar da kanka. Me suke nufi ka bayyanar da kanka? Wayan ba bawa kake ba, a gano ka bayyanar da kanka bawa ne ko ba. Duk waɗannan ba su ba ne abubuwa mafi muhimmanci. Cewa meye aikin ka, ɗan gidan wa, wannan duk ba su ba ne mafi muhimmanci. A san kai ɗan gidan wane ne, meye aikin ka yana da muhimmanci, amma baya da muhimmanci kamar a san meye addinin ka. Ƙara kan wannan, meye aƙidar ka. Ɗan Kala Kato ne, to ba baka aure. Dan mata ba su halatta ga ɗan Kala Kato. Ɗan Shi'a ne, ba ba shi aure. Da amma yau ka dibi yadda ake kwasar 'ya'yan musulmai ana bai waɗannan 'yan ƙungiyoyin guda biyu. Ana ba 'yan Kala Kato aure, ana ba ɗan Shi'a aure. Ko aure kuka ba shi ta bayyana ɗan Shi'a ne, ko amshi ta ghasban anhu, babu sassauci cikin wannan. Ko kuma an ba shi aure aka gano ɗan Kala Kato ne, ɗan gungiya ne, ɗan tatsine ne, babu wani, ko ba ku raba ba zina ce suke. Ko ba a raba auren wallahi zina suke. Saboda ɗan Kala Kato kafir zindiqun bila shak, kahiri ne, ko da yana sallah yana kalmar shahada, duk wannan ba su wane shi. Saboda duk wanda ya ƙaryata rabin wahayi, dan ya tabbatar da rabin wahayi bai wani da shi. Yahuda ma sun yarda da sauran wahayi. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yahuda suna yarda da sauran maganganu na wahayi, sauran suna ƙaryatarwa. Malam ya ce wala tusalla, haka ne yake a wajen ku? Wala tusalla nafila ko wala tusalli? Wala tusalla ne ko wala tusalli? Idan aka ce wala tusalla mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu, to sai ya zamanto nafilatun, ba a sallatar nafila. Ko wala tusalli in nahyi ne, kaga ya'un ɗin nan ta ga fi'ilin nan cire ta ake. Wala tusalli nafilatan, kada ka sallaci nafila ba'da salati subhi, bayan kai sallar asuba, ila irtifa'i shamsi, sai rana ta hito. Ba a sallar nafila bayan sallar asuba sai rana ta hito. Wa ba'da salati al-asri, haka bayan sallar la'asar ba a nafila, ila salati al-maghribi, har zuwa sallar magriba, har zuwa lokacin sallar magriba. Kun ga malam bai ce ila ghurubi shamsi ba, sai ya ce ila salati. Me yasa bai ce gurubu ba ko waqtil maghrib, sai ya ce salati? Ba haka ba ne yayi wannan magana, akwai abin da yake nufi a nan. Mal farq, me bambancin mu ce kada kai sallah bayan la'asar sai rana ta faɗi, da mu ce kada kai sallah bayan la'asar sai an yi sallar magriba?
Yadullu ala annahu yajuzu, da rana ya faɗi. Yajuzu a yi, mutum ya yi sallah.
Cewa yake ila salati.
Shi ne malam.
Eh.
Kamar da rana ta faɗi sallar magariba ce za a yi.
Da rana ta faɗi sallar magariba?
Ce za a yi.
To, baka ce komai ba har yanzu. Lokacin magariba ne ka gaya mana.
Ina ga malam, wannan yana cewa kamar sallar magariba ana gaggauta yin ta ne da zarar rana ta faɗi.
Duk ba wannan ba ne manufa. A Malikiya, kayan sallar magariba akwai nafila? A mazhabin Malikiya, kayan sallar magariba akwai nafila? Ba kuna rikici da su kullum ba in kun shigo masallaci kayan sallar magariba kuna nafila, sai wani ya ce kai zauna. Saboda me? Asali ka'idar shine ba'da salatil asri a wajen mazhabin Malikiya, bayan sallar la'asar babu wata nafila kuma sai an yi sallar magariba. Bayan sallar magariba sai ka yi nafila, amma kahin magariba babu sallah wajen. Saboda me? Da rana ta faɗi kawai sallar magariba ce za a yi. Mun fahimta? To nafilan nan ta kahin magariba ta tabbata a sunna. Annabi ya yi ta kuma ya ga sahabbai sun yi, sannan kuma ya yi umarni a yi ta, ya ce amma ga wanda ya ga dama. Da haka ta tabbata a sunna ƙauliya, fi'liya, taqririya. Duk nau'ukan sunnonin nan guda uku ta tabbata ciki.
Su Malikiya me suka dogara akan cewa?
Kawai kaddamar da magariba min babi na gaggauta sallan magariba. Mun fahimci wannan? Tayyib. Yace wa ba'da tulu'il fajr, haka bayan alfijiri na biyu ya bullo.
Babu wata nafila illa alwirda, sai wanda yake da wani wirdi, lina'imin anhu, wanda mutum ya kwana daga gare shi. Ma'ana ba za ka yi sallar nafila bayan alfijiri na biyu ya bullo, sai dai in akwai wuridin da ka saba yi wanda kwana ya ɗauke ka ba kai ba. Amma asali idan magariba, idan alfijiri na biyu ya bullo, babu wata nafila, kamar yadda annabi yake gani sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai dai raka'atul fajri. In banda raka'atul fajri babu wata nafila da mutum zai in banda raka'atul fajri. To sai malam ya ce illal wirda, banda kuma wiridi. Me ya wuridi? Shine wata nafila da ka ɗauka wadda ka lazimce ta kana yi kullum, lina'imin anhu, wanda kwana ya ɗauke shi bai yi ba. Idan muka koma baya, tun daga sallah bayan asuba har zuwa sallah bayan la'asar har zuwa sallah bayan alfijiri, akwai salloli da ake kira zawatul asbab, salloli wanda ba haka kawai ba ne mutum ya tashi ya yi su, akwai wani dalili wanda ya sa ka yi su. Kamar shiga masallaci sababi ne da ke sa ka yi mai raka'a biyu. To kaga wannan ana kiranta zatu as-sabab, dalili gare ta. Ko kuma sai aka yi kusufi a bayan sallar la'asar misali, ko abin da ya kama da wannan. Kaga wannan kusufin sabab ne wanda ke kame sallah. To irin waɗannan salloli wanda suke da wani sabab, dalili, ko mutum ne bai samu ya yi raka'atul fajr ba, kwana ya ɗauke shi, ya taso a makare, bayan sallar asuba yana son ya ramka ta, zai ramka ko ba zai? Kaga wannan wani sabab ne, dalili ne. Amma mutum ya tashi ya ce kawai nafila ce zai haka kawai bayan asuba, bayan sallar asuba ko bayan la'asar, wannan duka an hana ka. Imamun Nawawi har ijma'in malamai ya nakalto akan wannan cewa salloli waɗanda suke ba su da wani sabab, annawafilul mutlaqa, nafilfiloli a sake, ya ce bil ijma' wannan bai halatta ba. Kamar yadda a waɗannan lokutan malamai sun yi ittifaqi da ijma'i kan cewa me? Kan cewa ana ramkon sallah. Kamar mutum ne ya manta bai yi sallar azhar ba, sai ya tuno bayan la'asar ko ya tuno bayan sallar asuba, zai ramka. Haka Imamu Nawawi ya ce malamai sun yi ijma'i akan waɗannan mas'aloli guda biyu, duk da yake Ibn Hajar ya mai naƙali akan wannan naƙali na ijma'i ne. Tayyib, almuhim, in sallah tana daga cikin zawatul asbab, magana mafi inganci shine zaka iya kai ta, kamar tahiyatul masjid, kamar raka'atul fajr bayan sallar asuba ga wanda bai samu bai, kamar yadda aka samu wannan a cikin Sunan Abi Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallar asuba ya ga wani sahabi ya tashi yana sallah, ya ce mishi asuba raka'a biyu ce. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, raka'atul fajr ce na manta ban yi ba, da haka ita ce nake yi a yanzu. Wannan matsalar dai mun yi bayani a kanta da nau'i na tafsiri a cikin darussan Umda. Tayyib. To a nan malam ya kawo wani yake cewa wa ba'da tulu'il fajr, bayan alfijiri ya bullo, baya halatta kai nafila, sai ce illal wirda, in banda wurdi, lina'imin anhu, ga mutumin da ya kwana bai samu yin shi ba. Me dalilin malam? Na misali, mutum ne yana witiri kullum, ka saba ƙarshen dare kake, wata ran kawai sai kwana ya ɗauki ka kai ba, ka tashi alfijiri ya biya kullu. Gini kan wannan magana ta malam, za ka yi witirin ko ba za ka yi ba? Za ka yi. Gini kan maganar shi, za ka yi witiri. To Malikiya da malaman suka yi muwafaka da su akan wannan suna da dalilai. Suka ce abu na farko da annabi yake cewa man nama an salatin aw nasiya falyusalliha idza tazakkara, suka ce annabi ya ce salatin, sallah. Kwana ya ɗauke ka ba kai sallah ba ko ka manta ta, sallah kawai ya ce, nafila ce ko farilla, ya halatta ka ramka ta. Kina suka ce lokacin da ka tashi nan bayan alfijiri na biyu ya kullo, asali ba a nafila. To amma kai yanzu kana da wani dalili na daban, shi ne falyusalliha idza tazakkara, lokacin da ka tashi da kwana ko lokacin ka tuno ta, to suka ce kana da uzuri kai. Suka ce kuma dalili na gaba, akwai hadisi a Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an witri, wanda kwana ya ɗauke shi bai samu ya witirin shi ba, aw nasiyahu, ko kuma ya manta witirin nashi, falyusallihi idza zakarahu wa idza istayqara, ya sallace shi idan ya tuno da shi. Kaga wannan ko a wani lokaci ne kenan.
Ko kuma lokacin da ya tashi da kwana. Kaga kenan ko da bayan ketowar alfijiri na biyu. Suka ce bugu da ƙari akan wannan, akwai sahabbai aikinsu ya gudana akan wannan, wanda an samu daga cikin sahabbai akwai wanda in suka tashi alfijiri ya kubuce musu, ga alfijiri na biyu ya bullo, sai su ramka witiri. Suka ce kamar Abdullahi ibn Abbas, wannan ya tabbata daga gare shi, kamar Abdullahi ibn Mas'ud, wannan ma ya tabbata daga gare shi, kamar Ubada ibn Samit. Suka ce wannan duk sahabban ya tabbata suna yin wannan a aikace. Wannan shine dalili na ainihin Malikiya kan cewa idan mutum yana da wiridin da ya saba yi, yana iya ya ramka shi. To amma aikin Annabi a aikace sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Aisha take gai cewa idan Annabi kwana ya ɗauke shi misali, ko kuma ya manta, ko kuma rashin lahiya ya hana shi ya ƙiyamun lailin da ya saba yi, yakan ramka shi ne mai da rana yake ramka. Mun fahimta? Kuma bal akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nama an hizbihi min al-layl aw an shay'in minhu fa qara'ahu ma bayna salati al-fajr wa salati adh-dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Allah ya ce duk wanda misali ka saba kana qiyamul layl, to sai kwana ya ɗauke ka baka samu kai ba, sai ka ramka tsakanin sallar asuba da sallar azhar, to za a rubuta ma ladar da ake saba baka da ka yi shi a wancan lokacin. Suka ce kaga wannan na farko maganar Annabi ta nuna mai karamka tsakanin waɗannan lokuta guda biyu, tsakanin sallar asuba da azhar na farko kenan. Suka ce na biyu, shi karan kanshi a aikace haka yake. Da haka abin da yake al-afdal, mafifici, shine kai wanda Annabi ya aikace. Amma in ka yi wancan wanda malam ya ambata cewa illal wirda li na'imin anhu, waɗancan dalilan suna nuna halaccin yin haka, tunda an samu a cikin umumat na maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma sahabbai sun yi a aikace. Bayan wannan sai malam ya ce wa inda julusi imamil jumu'ati ala al-minbari, da kuma lokacin da liman ya zauna akan minbari. Wa inda julusil imami ala al-minbar, da lokacin da liman ya zauna akan minbari. Ma'anar wannan magana shine a ranar Juma'a da liman ya zauna kan minbari, a mazhabin Malikiya babu nafila. To wannan akwai hadisai da dama wanda cikin kutubu sitta duka a rawaito wannan hadisin. Hadisin Sulaik al-Ghatafani cewa ya shigo masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, ya zauna. Annabi ce shi, "Kai sallah?" Ma'ana tahiyatul masjid, ka gaida masallaci raka'a biyu da ake yi? Yace ban yi ba. Yace ka tashi ka yi su. Bayan ya gaya mai wannan magana, a riwaya ta Muslim, sai Annabi ya juyo ya kalli mutane, yace idan ɗayan ku ya zo masallaci, kada ya zauna sai ya yi raka'a biyu. Shi yasa bayan rasuwar Annabi sahabbai suka ci gaba da wannan har ya kai inda Abu Sa'id al-Khudri, a shurta, 'yan sanda na wannan lokacin, da ƙarfi suke hana shi yayi, amma kuma yakan miƙe. Har waɗansu suka ke suka ce tun da dai suna hana kai, ce Allah ba zan bar sunnar Annabi ba saboda wani. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa in mutum ya shigo masallaci ba zai zauna ba sai ya raka'a. Ranar Juma'a ce ko ba ranar Juma'a ba, ana huɗuba ko ba, kowane lokaci ne, in ka shiga masallaci to sai ka yi raka'a. Ibn Hajar al-Asqalani ya koro dalilai na wanda suke cewa ba a nafila tahiyatul masjid idan liman yana huɗuba, wajen dalilan su guda 10 gaba ɗaya ya rusa su, ce babu ƙwaya ɗaya da ya isa ya zama dalili. Mun fahimci wannan? Tayyib. Sai malai ya ce wa ba'da al-jumu'ati, haka bayan sallar Juma'a babu nafila hatta ya khruja min al-masjidi, sai mutum ya hita a masallaci. Wannan hadisai nau'i biyu suka zo a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata da gare shi cewa a Bukhari da Muslim, hadisi Abdullahi bin Umar, cewa bayan Juma'a yakan yi raka'a biyu a gidan shi. Kuma ya tabbata hadisin Ali bin Abi Talib, ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko an ga yayi raka'a huɗu, kuma ya tabbatar da cewa sunna ce ta Annabi, kuma a cikin masallaci ne. Shi yasa wasu malamai suka ce in za ka yi raka'a biyu to sai ka yi a gida. Mun fahimta? In kuma a masallaci kai, sai ka yi raka'a huɗu. Da haka wannan magana ta malam cewa bayan Juma'a ba a nafila cikin masallaci sai an hita daga masallaci, Aiki ne da hadisi ɗaya aka bar sauran hadisin. Da haka menene jam'in? Jam'in shine al-afdal, mafi kyau kai nafilar a gida. Mafi kyau ka yi ta a gida. Tunda dama annabi ya ba mu ka'ida, hadisin da Bukhari ya rawaito, cewa asalin sallar nafila ta hilada a ina? A gida. Sai ya zamanto baka daga koma gida misali, ko kuma kana da wasu bukatunka, ko kuma ka san ka koma gida ba za ka iya yi ba, kawai sai kai abuka nan a nan masallaci. Wannan su malamai suka ce sai kai raka'a huɗu in masallaci kai. Wannan suka ce a ko da a masallacin ne dai. Wannan ya nuna ya halatta ai biyu, ya halatta ai huɗu, duka an rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen wannan babi din ko wannan fasali. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.